Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘'yar Bariki, kashi na 17. Ita kam duk sanda aka danganta ta da Haris sai gabanta ya faɗi. Yanzu ma hakan ce ta kasance. A sanye ta sa hannu ta karɓa, babu ko godiya ta ciki. Waya ce da cajinta da komai, sai kwalinta da alamar hadda sim. Blackberry ce, sai kayan ciye ci na ina ta hau dubawa tana faɗin. Ko abin daɗi ba sa ƙarewa a duniya. Wayar ta ƙara shigowar saƙo, ta buɗe ganin lamba ce. Tana ta mamakin to daga ina. Sai dai wani sashi na zuciyarta yana gaya mata shi ɗin ne, tunda shi ne ya aiko da wayar. Zarginta ko ya tabbata. Ga waya nan, ba amince ki ba kowane namiji damar mallakar ta ba. Ke daidai dan uwanki banda Abdallah, ba na son ganin lambar kowaye. Harith. Ta taɓa baki. Ai shi ɗin ma ba zai ci darajar saving nan masa a wayar ba. Ta ajiye wayar ta miƙe domin watsa wa kanta ruwa, haka da ina ta ɗauka ta yi ta kalle kallanta tana faɗin yadda wayar ta burge ta ƙwarai. Washe gari wajen ƙarfe 3 na rana, mutanen gidan ba sa nan, sun je gaisuwa can ƙasan gidan wani almajirin liman wanda ya rasu sakamakon hatsari. Tasnim ce zaune a tsakar gida cike da tunanin ƙawayenta. Tunanin take yi ko dai Manar ta yi aure, to Dalal da Hibba fa ya suke? Tunanin neman layin Hibba ya faɗo mata, ba ta mantawa saboda sauƙin lambar wayar Hibba haddace ta yi a kwanyarta. Ko ranar ta taɓa karantowa suka yi ta mamaki har Hibba, domin ko ita kanta bata haddace lambar ta aka ba. Da azama ta miƙe ta yi ɗaki, wayar dai da ta tsana ita ta ɗauko, ta zo ta zauna. Ta duba akwai kuɗi har 1,000 a ciki. Baki ta taɓe, wannan fa a wurin ta ƙaramin kuɗi ne, ba zai taɓa burge ta ba. Ba ta son wulaƙanci a rayuwarta. A natsa ta jera lambar ta kira, aka yi sa'a ta hau ringin. Hibba a lokacin tana zaune a gefen ruwan ta ga ita da sabon saurayinta Hayat. Tana ta zo mabariki ba ta taɓa tsantar kanta dumu-dumu a cikin kogin soyayya wani ɗa namiji ba illa Hayat. Matashi ne mai ji da naira da hutu. Ganin wannan namba ya sa ta ja tsaki ta ajiye wayar. Hayat da dafa cinyarta yana kashe ta da kallon ƙauna. Lafiya dai ma Hifti? Ta namba ce da ban san da zamanta ba. A can ko baby tsaki ta ja lokacin ta tana da ko ita kanta aka kira da wannan namba a wayarta ba ta ɗauka. Ta yanke shawarar tura saƙo. Hibba, it's me baby, please pick the call. Tana shirin turawa ya sallama ya sanyo kai. Ta amsa bayan ta yi sauran ajiye wayar a gefe. Hankalin sai kai kan wayar cike da zargi kafin ya basar ta hanyar faɗin. Ina mutan gidan? Ita ma fuska ba yabo ba fallasa, sai dai kirjinta yana ta bugu. Ta ce, ba sa nan, sun je gidan gaisuwa. Bata ankara ba ta ga ya sa hannu ya ɗauki wayar ya yi tsaye yana karanta saƙon. Fuskarsa a tamke, bai san sanda ya ɗaga wayar ya buga ta da bango ba kafin ya fusko Taslim wacce ta miƙe tsaye ganin yadda ya yi wa wayar. Murɗa hannunta ya mai da shi baya har suna shaƙar numfashin juna. Takan tsoro ne ya kama ta. Ta murza hannun, sai dai fa iyaka yatsunta ne, don ko ba riƙon wasa ta samu daga gurin maza ba. Cikin kakkausan murya da bata san Haris da ita bai ce, menene gamin ki da ita a karo na biyu? Me yake shirin yi min? Daga yau ki sani cewa ba na son mu'amala ki da kowace abokiyar shedancin ki ta baya. Wannan shine gargaɗi na gare ki na ƙarshe. Daga haka ya saki hannunta, ta yi saurin ja da baya tana zubar hawaye. Ta dube shi ido cikin ido, kallon na alamar tambaya ya kau da fuskarsa. Har ya juya zai fita kuma sai ya dawo da baya ya ɗauki wayar wacce ta screen face ɗinta ya tsage. Sim ɗin ya fidda kafin ya cillar da wayar, daga haka ya gaba cikin takunsa kamar wani basaraki. Ta dubi hannunta wanda har yatsun Haris sun bayyana a cikinsa. Kafin ta limshe idanuwanta ta zauna dabas akan simintin tsakar ɗakin ta hau kuka. Ƙarshe dai miƙewa ta yi ta ɗauki wayar ta yi ɗaki. Jimawa kaɗan ta ji sallamar Baharu. Bata ko fito ba har ya shigo ya miƙo mata sim card sabo. Gashi in ji angonki, yanzu nan suka wuce, ya ce ki sanya a wayarki zai kira ki. Ko kallon shi bata yi ba, balantana ya sa ran za ta karɓa. Ganin shiru ya ajiye ya fita yana mai jan haushin yadda antin nasu ta kasa gano ƙaunar da har suke mata. Sai yake a farfajiyar hotel ɗin Nikon da ke birnin tarayya Abuja, yayin da yake cike da farin ciki da walwalar ganin wacce bai taɓa tsammatar gani a wannan lokacin ba. Ta ƙaraso bayan ta ce wacce suke tare ta jira ta minti 2. Ta wurgar da ido irin na ƙwararrun 'yan bariki kafin ta sakar mishi murmushi wanda ya ƙara fito zahirin kyanta na asalinta na buzuwa. Kebi manya, dama ana ganin ku? Kebi ya yar dariya. Gaishe ki da Dal, kun ɓata ɓat a garin ta Dabo. Ashe kina nan, kina nan kina holewarki. Dalal ta yi dariya. Kai haba, mu asuwa. Kai dai, ga kanan kayi fresh da kai. Ni kam tunda mun haɗu yanzu ai ba zan bari ka gudu ba, sai ka kai na gaishe da ƙaurin mu. Wallahi just one week kenan da ba mu ganta ba, amma kewata ta cika mu. Cikin rashin fahimta ya ce, wai Dalal, kuna zaton baby tana tare da ni ne? Ta kaskas da cingom tana kallon sa sheƙeƙe.
Ban gane manufarka ba Kebi. Wai ba kwa tare da Baby? To ina take? Yawan ɗan malalacin murmushi kafin ya zura hannu a aljihun wandon jeans ɗin nasa. ‘Yan dubu-dubu ne da bai san ko nawa bane ya zaro su ya miƙa mata. Idan ba su ishe ki ba, ki magana na ƙara miki, Dalal. Fata na da burina bai wuce ki taimaka min wurin lalubo inda ƙawarku take ba. Ko kuma idan kin san wani labari game da rayuwarta, please ki sanar min. Sauran binciken zan yi da kaina. Ta shinshina kuɗin, ita kan kuɗi ko da yaushe ba sa tsufa a wurin ta, sabbi ne. Ta tura a jakarta bayan da ta tuno Manal ta taɓa ba ta labarin cewa ita kaɗai ta san wace ce Baby da kuma garinsu. Sai dai bisa amana ta gaya mata, ita kan ba za ta faɗa wa kowa ba. Aikinka zai cika muddin za ka saki kuɗi. Shi ma kallo yake yi mata irin na ƙwararrun 'yan bariki kafin ya shafi sumarsa yana dariya. Ba abu ne mai wuya ba, kina iya bani lambar asusunki haɗe da wayarki. Ba musu ta hau karanto masa ya amsa kafin suka yi sallama ya shige don gabatar da abin da ya kawo shi cike da matsanancin farin ciki. A gaje ta ƙarasa kujerar tangamiman falon wanda ya ji kayan alatu ta zauna tana faɗin wash. Manal ta zube a gabanta suna dariya. Shegiya Dalal, kina cin karenki babu babbaka. Ni kam ina nan kamar kullun kayan wanki. Ke a yanda na lura, anya ko Alhaji Ubalan nan idan mun yi aure zai bari na fita wani wurin? Mahaukacin kishi gare shi fa. Ji fa dai daga maganar aure har ya killace ni a gidansa. Babu wata harka wai yana buƙatar na istibra'i. Dalal ta miƙe zaune tana duban ta bayan ta ƙyalƙyale da dariya. Ke fa baki da mutunci. Wannan ɗan fulanin naki to wallahi da gaske yake son keke dan da gasken gaske yake. Ta taɓa baki. Bashir ya tawo kansa. Wani sa'in ni kaina ina jin ƙauna da tausayinsa. Wallahi ya iya lallaɓa mace. Ke na sa fa an bincika min asalin aurensa da matarsa. Ashe dole aka yi ta umarnin mahaifinsa ya aure ta. Har yanzu suke da yara biyar bai taɓa santa ba. Kin san ba wani shekaru ne da shi ba, 40 da wani abu ne kawai. Yara biyar kuma a ce ba soyayya a ruwa ta sha? Manal ta harare ta da alama magana ta ta ɗan ɓata ranta. Dalal kamar rushi ta yi game da jin tsoron auren wata 3 ya koma na har abada. Wai kuwa kina samun Baby a waya? Na sha neman ta na ji switch off. Jin an ambaci Baby yadda na sanar da Dalal abin da ya kawo ta. Ta zabura ta matso kusa da Manal har tana firgita ta. Ke ni ma ban san inda ta luluka ba fa. Anya ba garin su ta koma ba? Manal ta shiru tana tunani. Daman tun sadda ta ga Baby ta fito da shigar Hausawa jikinta ya bata cewar Kazaure za ta ci. Gaya min sunan garin su mana. Kin ga sai na gano mana ko lafiya. Cewar Dalal, Manal ta numfasa. Ba na son karya alƙawarin da na ɗaukar wa Baby na cewar ba zan sanar wa kowa ba game da garinta da asalinta, wannan shine. Haba Manal, ba mu san halin da take ciki ba fa. Idan an ce ma tana buƙatar taimakon mu babu ƙarya a ciki. Idan kika faɗa min wa zan gaya wa. Just give me full address, ni kuma zan binciko mana lafiyarta da kuma yaya ne. Kin ga idan ma bata garin sai mu sanya cigiyarta ko mun bi abokan harkar ta tunda gaba ɗaya ba wani yawa gare su ba. Manal ta ce, Kebi fa? Ba sa tare da Kebi, domin kuma ta ce min ya zo neman ta wurinta amma bai same ta ba. Dalal ta siyasance Manal har sai da ta samu ta shawo kanta ta yi na'am ta bata ba tare da ko sisin naira ba. Da dai Manal ba ta tabbacin Baby can ta tafi, amma ba ta zaton za ta je gidan yayanta da mahaifinta domin an ta nuna Manal ba ƙaramin tsana ta yi musu ba. Maman da ce ma take son ta take so ta sanya ta idan ta wata rana. Ta gaya mata ta rubuta. Idan kika je Kazaure ki nemi gidan babban limamin garin, nan ne na san idan kin je wata ki samu labarin Baby. Bayan ta gama rubutawa Dalal ta tuntsire da dariya. Amma Baby an yi shegiyar yarinya. Dan ubanta ita dama ɗayan liman ce take wannan abun? Manal ma dariya ta yi, sai dai tsoron kada Baby ta kama ta da cin amanarta ya sa bata gaya wa Dalal cewa gidan kakannin Baby ne a wurin babban mahaifanta ba. Da za ta ji waye uban Baby, da za ta fahimci cewa lalle Baby ta ƙetara su ta ko ta ina tunda ita ba kuɗi ne ya fito da ita bariki ba. Kashe gida yake a kujera mai zaman mutum uku, Yasmin tana gefe tana mammatsa mishi kafafunsa yayin da ya mai da hankalinsa ga kallon bal. Wayarsa ta yi ƙara shigowar saƙo. Miƙo min wayata. Ya faɗa ba tare da ya ɗauke idanuwansa da kallon ba. Ta ɗauki wayar ta miƙa masa. Ganin saƙon Dalal ne ya sanya shi miƙewa zaune. Kazaure gidan babban limamin. Duk wanda ka tambaya za a kai ka. Idan ka je babu nasara zan ƙara bincika mana. Wuu! Shi ne ihun murnar da Kebi ya saki, Yasmin ta iso gare shi. Lafiya Prince? Ya miƙe ya ɗaga ta sama yana juyi da ita suna dariya. Babu kamar Yasmin wacce take jin mamakin sa da kuma farin ciki. Yaushe rabon da ya kula da lamarinta haka? Kai a ranar da ya faranta mata fiye da tsammaninta.
Shi ko Allah Allah yake weekend ya je ga Bebe, shi ko da bai ganta ba ma ya samu shiga wurin Liman, domin ko ya san shi ƙwarai, ya san wane ne Liman. Sai dai bai taɓa kawowa shi ɗin uban Taslim ba ne. Har ya zo mamakin abin da zai sa Taslim, wacce ta fito daga gidan manya haka, ta ɓata rayuwarta da bariki. Me ya zafi haka to? Haka ya kasance cikin murna da annashuwa a sauran ranakun, yana jin kamar ya same ta ya gama. Ƙarshen sati na yi, yau matarsa sallama da sunan zai je Kazaure gaida kakanninsu. Ta so ya tafi da ita, sai dai kura ta matsa mishi da magiya ya ɓata rai. Dole ta haƙura, tana ji tana gani ya yi mata sallama ya wuce airport domin hawa jirgin zuwa Kano. Tunawa da ta cewar tun angwancewar yayanta bai ƙara neman ta a waya ba ya sa ta kiransa. Yana ɗauka ta soma shagwaɓa muryarta. Haba yayana, ashe dama akwai sanda zaka share lamura na haka? Ni kam har na fara yin fushi da waɗannan yayin nawa, na san waya da su ne janyo ka share ni. Haris da ke kwance akan gado kawai yana hutawa domin ya jima da tashi daga bacci. Daren jiya sun sha waya da Zara, wacce babu laifi ta samu gurbi sosai a zuciyarsa. Duk da dai ƙarfin hirar ita ce, shi kam yakan rasa abin cewa, sai dai da jefi jefi idan ta mishi tambaya. Ki haƙuri Small, ba manta da ke ba, ai babu matar da za ta manta da ni ke. Ya kuke, ya dota ta? Yasmin ta yi dariya. Gatan tana tsalle-tsallenta, babanta ma yanzu ya tafi airport, zai wuce Kazaure idan ya sauka a nan Kano. Wallahi na so ya taho da ni na ga amare amma ya ki. Tun da Haris ya ji wai Kebi ya to Kano zai je Kazaure, ya ji ɓacin rai matuƙa darar masa. Ba zai fa amince da wannan sakarcin ba, ya dace tun yanzu ya sanya wa lamarin burki. Halo? Cewar Yasmin, jin yayi shiru. Small, ba ni mintuna. Ya katse kiran yana mai zuro kafafunsa ƙasa. Dabara ce ta faɗo mishi na kiran Mamma. Matar da tunda ta gan shi ta nuna mishi ƙauna, haka nan sun jima a falonta su biyu suna tattaunawa game da Taslim. Sannan ya nuna mata komai dangane da lamarinta ya sani, har ƙwalla ta idan farin cikin jin cewar ya ji ya gani yana son ɗiyarta zai aura. Bayan sun gaisa ne ya ce yana son Nura ya je ya ɗauko Taslim a mota har da kayanta ta zauna a wurinta. Mama ta tambaya ko lafiya? Bai sanar mata ba, sai ya ce kawai akwai 'yar matsala ne. Ta ce to babu komai, za a yi hakan. Taslim ta yi mamakin ganin Nura ya zo, wai Mamma da kanta ta nemi komawa ta gidanta. Har inda tana faɗa wai Mamma ko kara ba ta yi ba. Kuma ai ya kamata ta tambayi izinin Haris, ko da yake ta ji Nura ya ce shi ne ya kira. Haka nan ta hau mota, Nura ya ja suka tafi gidan Mamma. Sai tambaya take yi wai Mamma da Fara'a ta yi maganar zuwanta ko a'a. Shi ne Nura tun yana amsawa har tambayoyin suka fara bashi dariya ma. Kebi ya dira a Kano, direbansa ya kai shi gida. A gaggauce ya ci abinci ya wanka sannan ya saka ƙananan kaya. Jakar kayansa ya ɗauka ya saka a mota, jib ɗinsa ya ɗauka ya yi hon mai gadi ya buɗe sai Kazaure. Hankalin Haris bai kwanta ba har sai da ya lalabi layin Bebi. Sai dai bai yi mamakin jinsa a kashe ba, ya san ta yi fushi ta ki sanyawa ne. Wannan ya sa ya ƙara neman ta ta hanyar layin Mamma. Ya sanar ma Mamma yana son magana da Bebi ne. Ta miƙa Taslim lokacin tana zaune a nan gefen Mamma suna iya hira domin babu laifi ta ɗan sakar mata. Sai ki tashi ki shiga daga cikin mijinki ne. Ta miƙe ba don taso ba, wayar na hannunta. Sai da ta zauna a gefen gado sannan ta mishi sallama. Ya amsa ciki ciki. Kina ji na ko? Kebi yana hanyarsa ta zuwa Kazaure. Ta taɓa baki. Ai dama ta san ko ba daɗe ko ba jima sai Kebi ya samu labarin inda take. Tunda har ya ci alwashin neman ta ruwa a jallo. Ya aka yi sanda zaman ki aka Zaure? Ya faɗi haka ne da niyyar bugar cikinta, duk da ba shi da tabbacin saboda ita Kebi ɗin zai zo. Cikin rashin fahimta ta ce, kana zargina ne da gaya wa Kebi inda nake, Haris? Ko ka mance garin su ne? Ya limshe ido ya ƙara gyara zaman tawul ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa. Fitowarsa kenan daga wanka, zaƙin muryarta daban ne. Hakika zai iya rantsewa bai taɓa sauraron muryar mace a fili ko a waya ba da ya mishi daɗi irin ta Taslim. Ni dai ina mai gargaɗin ki, stay away from him. Kada ko da wasa na samu labarin kun haɗu har maganar fatar baki ta shiga tsakaninku. Ta rausayar da ido tana tsuke baki cikin jin haushin Haris. Banda abin ma kare ne ya cije ta za ta ƙara wayar bariki? Dan Kebi bariki ne ma gaba ɗayan shi a rayuwarta. Kin rasa baki ne? Na ji, zan kiyaye. Good, haɗa da mamana. Ko a ina ta zama taka? Ta faɗa a zuci, a fili kuwa ta amsa da to kafin ta miƙe ta tafi zuwa falon. Mama ta karɓi wayar, sun yi magana wacce Taslim bata san abin da ya ce mata ba, sai dai ta lura da hararar da Mama take ta dako mata kafin ta amsa wa Haris da cewa, kada ka damu ɗana, ba za a samu wata matsala ba. Daga haka ta kashe wayar ta miƙe ta yi ɗakin ta afsace. Wannan ya sanya wa Taslim jiki, ta miƙe ta rufa mata baya. Kuka sosai tarar Mama tana yi, ganin ta shigo ta zauna Mama ta ja majina. Kin cuce ni Taslim, idan na tuno kin yi karuwanci na ɓaci yake, na jike kanki ina jin haushin ki. Wallahi ko da wasa na jikin saɓa mijinki babu ni babu ke.
Ba dan liman ne da kansa ya zo min da batun aurenki da yaron mutuncin nan ba, wallahi da ba zan yarda a cuci rayuwarsa a aura mishi ke ba. Jin haka ita ma baby sai ta fashe da kuka sosai, ta durƙusa a gaban mamma. Wannan ya nuna min har wannan lokacin baki yafe mini ba mamma. Ya ke so na yi? Mamma, idan ba da sanya albarkaki a gare ni ba, komai na rayuwata ba zai tafi daidai ba. Please mama, kada ki min haka, kada ki min bakin da zan kasa zaman aure. Jin wannan furcin ne ya tashi hankalin mamma, ta rungumo ɗiyarta tana faɗin. Na haife miki Taslim, ba za ki haka lalacewa ba har abada, insha Allah kin shiri kenan. Ba na fidda ki addu'a ta. Farin ciki ya sanya Taslim dariya, mama ta ƙara duban ta bayan ta sake ta. Kabir da har sun taɓa ganin ki a cikin waccan rayuwar. Haka ya sanya har su roƙo na akan kada na bari ki haɗu da shi. Ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Haris ya fi son ya kare sirrin abokinsa akan nata. Yaran gidan sai ihu murna suke da ganin Kabir. Hajiya Attina ce a tsakar gidan zaune kan tabarma suna hira da masu hidimar girki yayin da take kwasar tuwo. Ganin da gaske jikan nasu ne hangama baki tai tana dariya. A sai da gaskiyar yaran nan, lale marhabin da mijin. Kabir ya yi dariya, suka gaisa suka ɗan taɓa barkwanci kafin ya shige wurin kakarsa Hajiya Badi'at. Ita ma karatun Ƙur'ani take yi, sanye da gilashinta na ciwon ido. Ganin Kabir ya sanya ta yi addu'a kafin ta shafa. Ashe za ka zo nan kusa? Ai da mu ganka tare da Harisu ba sai muka yi zaton ba za ka zo ba sai satin biki. Ya kai hannu ya buɗe firij ya ɗauki ruwan roba yana ƙoƙarin buɗewa ya dariya. Haba dai, ai dole na zo na ga amaran namu. Ko Haris ɗin ma bai san da zuwa na ba, so ne kawai na bashi mamaki. Wai ma ni na ga ƙoƙarin Haris. Dan ƙarfin hali mata biyu ya aura, ya yi ƙoƙari. Ya ƙara shi yana mai ɗaga robar ruwan ya soma kwankwaɗa. Hajiya Badi'at ta yi dariya. Kai dai baka ga zuƙa-zuƙan matan da ya zaɓa ba, Zara da Taslim. Tuni ya maido da ruwan bakinsa har yana fesarwa yana ɓata cikin Hajiya Badi'at. Ya ci gaba da tari saboda ba ƙaramar ƙwarewa ya ba. Baka da hankali ne? Kana shan ruwa kamar wani ƙaramin yaro? Ce da ka ɓata mu. Hankalinsa baya tare da ita, gabansa na bugu da sauri da sauri. Ganin da gaba ɗaya sauya ya sanya Hajiya Badi'at dakatarwa tana ƙara cillaro mishi idanuwanta wanda tsufa ya fara taɓawa. Kai Kabiru, lafiya kake? Hajiya, wace ce Taslim da Haris ya aura ne? Ta ɗanta a baki. Kai amma Allah ya kyauta. Ai na ɗauka wani abin ne ma wallahi. ‘Yar wurin Maryama ce fa ta gidan Liman. What? Ya faɗa cikin tsawa wanda ya tsoratar da ya tsohuwar. Ya miƙe tsaye da jikinsa rawa yake yi, nan da nan idanuwansa suka kaɗa. Ko dai wata ce daban. Da sauri ya fito daga ɗakin ya zura takalmansa. Yana ji Hajiya na kwala mishi kira, amma baya jin yana cikin hayyacin da zai samu ya tsaya. Bai dire a ko'ina ba sai gidan Liman. Tsayawa ya rasa yaya zai yi, gashi ba wani sabo da mutanen gidan ba. Sai dai ko ta halin kaka yau sai ya ga Taslim mata Haris. Yana nan tsaye yana shawarar shiga zai yi ko tsayawa zai yi a nan, sai ga Bahar ya sauka saman mashin ɗinsa yana ƙoƙarin tsayar da shi. Kebi ya ƙarasa wurin suka yi musabaha cikin sakin fuska, kasancewa Buhari ya san Kebi. Ya Kabir, saukar yaushe? Kabir ya murmushi wanda iyakarsa leɓɓansa. Ɗazuna na sauka, ina amaryar tamu? Buhari ya washe baki yana dariya. Anti Taslim tana can, mun ɓoye muku ita sai ranar. Kebi ya share wannan nan ba shine a gabansa ba. Kana iya min magana da ita? Saƙon ango ne ya bani in bata. Kash, ai kuwa tana gidan mammanta. Ko zan samu rakiyar ka zuwa gidan? Ba mu so suka hau mashin ɗin Baharu suka tafi. Kebi burinsa bai wuce ga wace ce Taslim mata Haris ba. Baya fatan ta kasance bebinsa ce. Haka har suka iso ƙofar tangame man gidan, Kebi ya bi gidan da kallo kafin ya ta a baki. Not bad, ya faɗa a zuci. Bismillah, shigo. Ya bayan Baharu suka shiga. A nan tsakar gida suka iske Humaira goggo mai aikin mamma tana tura ta a saman kekenta. Ƙuri Kebi ya mata da ido yana ƙara jin gaskiyar zatonsa yana bayyana. Wani da a ce baby bata wuce sa'ar ta ba zai iya cewa ita ce saboda matuƙar kamar da suka yi da juna. No Haris, kada ka yi min haka. Ya faɗa a fili ƙasa-ƙasa, zuciyarsa tana tafasa sosai. Suka shiga ciki ba tare da ya amsa ko da gaisuwa da gwaggo take yi mishi ba. Suka ci karo da mamma ta fito daga kicin, ta amsa sallamar su cikin jin daɗin rashin ganin Taslim a falon kamar ta hani ta fitowa daga ɗaki har sai lokacin da Kabir ya bar garin. Mahaifiyar bebi kenan, ya faɗa a ransa. A'a, yau kuma wa muka samu haka? Kamar ma ba baƙo fuska bane a wurina. Ta fara magana tana duban Kebi yayin da ta ƙara ce tana duban Baharu. Baharu ya dariya. Ya Kabir ne fa jikan Hajiya kuma aminin sarkinki. Magana ta fito. Taslim da Haris, wai wane ne ya ci amanar wani a cikin su ne? Yar suka gaisa da mamma, Bahar ya tambayi Taslim, mamma ko ta ce bacci take yi. Kabir murmushi kawai yayi kafin a ƙarshe ya miƙe ce zai wuce. Haba dai, ko ruwa baka sha ba fa. Ba ma wannan ba, ya ce sako aka bashi ya bata fa. Cewar mama da Baharu, Kabir tuni ya ƙofa. Ganin haka Baharu ya mara mishi baya.
Tuni kai gate gurin mashin ɗin. Bahar yana zuwa ya azama fito da wayarsa. Ya fito ɓangaren hotunan Taslim wanda ma'adanarsa daban take a wayarsa. Da ƙyar lalubo wanda take zaune a falo sanye da doguwar rigar a baya tana dariya, ya ɗauke ta domin shi kaɗai ne mai mutunci a ciki. Kafaɗa Bahar ya riƙe cikin dasasshiyar murya ya ce, "Duba da kyau, ita ce wannan?" Bahar wanda ya tsorata da yanayin Kebi ya saurin duba wuta. "Ita ce, ai ita ce amaryar taku." Ya watsa wa Bahar mahaukacin kallo kafin ya maida jajayen idanuwansa ga gidan. Ashe Taslim da Haris za su iya cin amanarsa? Bar maganar Taslim, ya fi mamakin yadda Haris ya munafunce shi ya auri wacce ya fi so a ransa. Ya rantse sai ya ɗauki mataki ko da hakan zai kai ga rabuwarsa da Yasmin. Rabuwar zumuncin iyayensu, hakanan da rabuwar wannan amintar tasu da Haris shekara da shekaru, duk akan dalilin 'yar bariki. Masu saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.